Farko dai ina tunasantar da kaina da sauran iyayen da suke wannan guri da malamai akan cewa mu sani wannan tattaunawa da ake tattaunawa ce akan Annabi Muhammadu, wanda kowa akwai haƙƙin Annabi Muhammadu a kansa. A wato gaba ɗaya maudu'in na manzon Allah ne, saboda dole sai mun tsaya mun tsayi daka a kansa. Shin abin nan laifi ne ko ba laifi ba? Dan a sami ittifaqiyya kafin ma a kira shi. Domin abin da Imam Malik ke faɗa cewa ma baqa'u ummati ba da sabbi nabiya, ba wata fa'idar haɗuwa al'umma a ce annabinta an gaya masa magana wata ke mara daɗi a addinance, sannan kuma ya zama ba da komai ba. Kuma dukkan munan manyan malamai sun san cewa abin da ya faru da Yahudawa na ranar Asabar, akwai waɗanda su suka yi laifin, akwai waɗanda zira ido suka yi suka mara wa waɗanda suka yi laifin baya, amma ƙarshe ne Allah ya ce musu gaba ɗayan su kunu kira sun khasi. To wannan magana ta farko kenan. Magana ta biyu kuma shine shawara da yake bayarwa ga shi wannan kwamiti da babban kwamiti baki ɗaya. Abu na farko, wato abin da ya taso da wannan har aka zo har gaban gwamna, har aka keta gari ana ta maganganu a kai, shine wannan magana. Domin akwai maganganu a baya na abin da ya shafi kwarkwata da sauransu, wannan duka ba na yanzu ba ne. Amma abin da ya taso da wannan abin shine kwatanta haihuwar manzon Allah da wannan abin da ya faɗa na abin da ya shafi tumakai da ya arna. Wannan shi har zuga al'umma akan wannan abu. To gaskiyar magana ne a bisa shawara shine wato ita wannan hukuma ta shura, kamar yadda a baya an ba da umarni cewa ya dakata da wayannan karatuttuka har sai an gama bincike, aka samu a cikin mutanen sun ce shura ba ta da izinin ta dakatar da shi, sau aka ci gaba da abin da zai yi. To ni ina ba da shawara, maimakon a ce ana ta kai kawo kan wannan al'amari, to akwai wanda yake da izini na dakatarwa ko kuma hukuntawa ko ma tabbatar cewa wannan abin laifi ne ko ba laifi ba, wanda shi ne kotu. Cewa ina ba da shawara a wannan gida cewa lallai wannan al'amari a bawa mai girma gwamnan shawara cewa a kai bawan Allah nan kotu, kotu ita za ta tabbatar shin abin nan daidai ne ko ba daidai ba ne ba. Saboda abu da biyu, abu na farko da na faɗa wani na maganar abin da aka ba shi kotu, wato shura ba ta da iko. Sannan abu na biyu, hatta shi kansa mai girma gwamna ya samu nutsuwa, domin kamar yadda yanzu haka sakatare sai da ya ƙara maimaitawa jawabin mai girma waziri, babu siyasa a cikin haka nan. Amma mun ji daga cikin mutanen suna ta da'awar cewa wato kada gwamna ya yi amfani da adawar da shi wannan mutum ke masa. Amma lokacin da aka sai an kai kotu, kaga ba hannun gwamna ciki, alƙali ne zai tabbatar, zai bincika abin da ya tabbata ya tabbatar da shi. Wannan shi ne shawara ta. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ɗaya daga cikin wanda muka zauna a wannan ƙaramin kwamiti muka yi wannan aiki, na farko gaskiya ba mu yi shi da ka ba, domin addinin Musulunci Allah Maɗaukakin Sarki bai karɓi manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sai da Allah ya gaya mana cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Addinin Musulunci addini ne cikakke, kuma duk wani abu da za a yi, idan ana son a yi gaskiya ko a yi adalci, mafi abin da ya kamata shine abin da Allah ya ce: fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Sai Allah ya ce mi zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wannan zama da muka yi da wannan bincike ba wai da ka muka shi kansa zaman da wannan kwamitin yayi, muna da madogara kyakkyawa wadda ta nuna makamancin irin wannan hadisa ta faru gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Abu Dawud a babin azumi, haka wannan hadisi ya zo a Musnad, haka Imamu Zahabi ya kawo shi a cikin littafinsa Siyaru a Alamin Nubala, wanda ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Safwan bin Mu'attal as-Sulami radiyallahu anhu. Wannan sahabi babba ne, yana daga cikin dukkan nasan malamai suna tafsiri sun karanta hadisatul ifk, hadisar da aka yi wa matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Aisha radiyallahu anha kage, wanda Ya taho da ita a inda aka batta, inda aka tsaya aka kwana aka yi sallah asuba, ta tafi nema abin wuyanta, aka tafi aka batta. Wannan Safwan bin Mu'attal Sulami shine ya zo daga baya ya ɗauke ta akan wannan wato abun hawa nasa, raƙumi ko taguwa ko doki, ya kai ta ya sadar da ita cikin tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan abubuwa da ƙage suka faru ba wannan kissar zamu yi ba. Matsayin shi Safwan ɗin yana daga cikin saƙa na manzon Allah, wanda manzon Allah in manzon Allah zai kwana kamar nan, shi zai kwana kamar kilomita 1 a baya, don abin da aka manta bayan manzon Allah sun tashi da tawaga, in ya zo ya tafi da wannan abu da aka manta. Safwan matarsa, Safwan yana zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga matarsa ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya Rasulullah, na kawo ƙarar mijina Safwan da laifuka guda uku. Ta ce laifi na farko yana hana ni sallah, laifi na biyu yana hana ni azumi, laifi na uku baya sallar asuba sai gari ya waye, rana ta take sannan ya sallar asuba. Safwan yana zaune, manzon Allah ya ce, Safwan, ka ji abin da matarka ta faɗa, haka ne ko ba haka ba ne? Ya ce haka ne, abin da ta faɗa gaskiya ne. Shin wanda yake da wannan laifi ko abubuwa guda uku da aka tuhume shi, manzon Allah ya tambaye shi ya ce gaskiya ce, kuna jin yana da mafita? Tabbas in hukunci za a yi kawai ba a ji ta bakinsa ba, bai da mafita. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda adalcinsa ya ce, Safwan, miyan abin da take faɗa ko take tuhumar ka a kai, ya aka yi hakan take faruwa? Ya ce farko da ta ce ina dukanta, dalilin ina hana ta sallah, abin da ya sa nake hana ta ba sallah nake hana ta ba, in ta tashi za ta yi sallah raka'a biyu, sai ta ɗauki mafi dogayen surori ta karance su a sallah raka'a biyu. Wannan kuma a lokacin ga matsalar yara, ga abubuwa, nayi nayi ta rage taƙi. Wannan shine abin da ta ce ina hana ta sallah. Da ta ce ina hana ta azumi, ya ce ni mutum ne ya Rasulullah, kamar yadda kake gani na, mutum ne matashi saurayi wanda kuma yake da sha'awa. Duk sanda na zo da sha'awa ta da buƙata ta gare ta, sai ta ce tana azumi. Wannan ne dalilin da yasa nake hana ta azumi. Ce dalili na uku da ta ce ba na sallar asuba sai gari ya waye, wannan haka ne, ciwo ne a cikin wato familinmu yake ga baki ɗaya. Muna da wata larura da idan mun kwanta bacci babu abin da zai tayar da mu har sai baccin ya tafi mu tashi. Wannan shine da yasa ba na sallar asuba sai baccin nan ya sake ni. A nan abin da za mu kalla, asalin abin da ta kaja manzon Allah, waɗannan laifuka guda uku, da manzon Allah bai saurari Safwan ba, da ba hukunci za a yi masa ba, ya hana matarsa sallah, ya hana ta azumi, baya sallah asuba da wuri. Amma aka saurare shi ya faɗi hujja, manzon Allah ya goyi bayansa. Wannan shine dalilin da yasa da aka ce lawan ya zo bi kwamiti kuka yadda ya zo ya tattauna, aka kayi hujjojinsa, hadisan da kuke son ku ƙaga ku ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an haife shi da kaciya da kwalli. Mu a ka'idar mu Ahlus sunna mun yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda yawa manzon Allah ƙarya da jingina wa manzon Allah, ya tanaji wajen zaman su wuta. Mu a